Yawan mutane a wannan zamanin na ganin cewa cin abinci da hannu wani ƙauyanci ne ko kuma rashin wayewa. Sai dai kuma hakan na da matuƙar amfani fiye da ci da cokali. Ni ce Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa. Shi dai cin abinci da hannu wata hanya ce da take ba wa mutum damar gane irin ɗanɗanon abincin da yake ci, kuma yana taimakawa wajen saurin narkar da abinci tare da motsa ƙananun jijiyoyi da ke ‘'yan yatsu. Joseph Pizarro wani ɗan asalin ƙasar Sipaniya ne, kuma wanda ya kafa mashahurin rukunin gidajen cin abinci na Pizarro, ya bayyana cin abinci a matsayin wata hanya mafi kyawun cin abinci. Su kuwa mutane a ƙasashen Sri Lanka, Indonesia, Malaysia da kuma ƙasar Nepali suna yin bikin cin abinci da hannu saboda yadda suka ɗauki hakan da muhimmanci. Bayan haka, mutane a Gabas ta Tsakiya, Afirka ta Kudu da kuma kudancin Amurka su ma suna cin abinci da hannu. Duk da cewa wasu mutanen suna ɗaukar cin abinci da hannu a matsayin rashin tsafta, sai dai kuma hakan sam ba haka yake ba, domin kuwa cin abinci da hannu mai datti ne zai iya zama rashin tsafta, saboda mutum zai iya samun damar cin wasu ƙwayoyin cututtuka da za su taɓa lafiyar shi. To yanzu da me kuka fi son cin abinci, da hannu ko kuma da cokali? Ku bayyana min ra'ayinku a comment section.